Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Mu kuma ga mu ɗauke da ci gaban karatu da muke yi. A karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan hujjojin malamai da suke haramta bincike baki ɗayanta da kuma hujjojin malamai da suke halarta ta, suke cewa ba gaba ɗayanta ba ne halal, ba gaba ɗayanta ba ne haram, akwai wanda ba haramun ba. To shi shehin malamin da ya fito da wannan bayanan malamai duka biyu, shi kuma ya yi tsokaci a gaba ya ce to shi kuma ga nashi ƙarin bayani da ƙarin haske a kai. Kamar tsokaci kenan da ya yi. To amma kafin nan muna roƙon 'yan uwa almajirai su mana sharing na wannan bidiyoyinmu na channel nan, sannan su ainihin yi comment da kuma sirrukan da suke so da kuma danna alaman ƙararrawa, a danna subscribing da kuma alaman ƙararrawa. Kuma inda hali za a iya ɗaukar nauyin channel namu a bawa wasu channel haka talla domin faɗaɗa abun da kuma juriyanmu na karantarwa insha Allahu ta'ala. To za mu ji bayanan da ya na tsokacin kenan insha Allahu yanzu. Kuma don Allah 'yan uwa almajirai a dinga bibiyan wannan karatun, saboda wannan zan ba da wani hanyar bincike ne wanda ko da baka iya ramli ba, baka iya hisabi ba, za ka iya wannan. Kuma ko da mace ne ko da namiji ne, ko waye zai iya yi. Lalle kuma zai ji daɗin wannan hanya na bincike bi iznillahi ta'ala, saboda kuma yana yi ingantacce ne. Wannan hanyar da zan bayar ya yi daidai da ɗan koyo, wanda ya iya ma duka zai amfani da shi insha Allah. To tsokacin da ya shi ne ya ce to idan muka yi nazari sosai bisa abubuwan da suka gabata, za mu ga cewa kowane ɓangare daga cikin malaman tsakanin masu haramta duba ko bincike da kuma masu ganin cewa ba, wato masu ganin cewa ba duka bane haram, ba duka bane haram ba, sun bayyana hujjojinsu gwargwadon fahimtar kowannensu. Saboda haka ni kuma ina ganin ya kamata a matsayina na mai rubutu in ɗan ƙara bayani don masu karatu su ƙara fahimta sosai da sosai, sannan kuma kowa ya zaɓi, wato ya zaɓi na zaɓe. A fahimta ta daga abubuwan da suka gabata, za a iya raba hanyoyin, wato za a iya raba hanyoyin duba ko bincike zuwa kashi uku kamar haka. Wato kashi ɗaya, duba ko bincike ta hanyar da'awar sanin gaibu. Hanya ta biyu, duba ko bincike ta hanyar aljanu. Hanya ta uku, duba ko bincike ta hanyar ilimi. To idan an lura sosai da waɗannan kashe-kashe, za a ga cewa kashi na farko ita ce hanya ta dogara da wani Allah ko baiwa wani Allah tasiri, kamar yin amfani da kyauro ko tsuntsaye ko wuri wajen duba ko bincike, ko kuma wato ko kuma dangana.
Wato dangana sanin gaibu ko dangana sanin gaibu ga kowai irin mutum da dai sauransu. To ita wannan hanyar haram ce ƙarara saboda samun nassi daga Alƙur'ani mai girma game da haka, kamar dai yadda samun nassi daga Alƙur'ani mai girma game da haka kamar yadda ya gabata, kuma ba a sami wata ja'in-ja a tsakanin malamai game da haramcin ita wannan hanya ba har iya yau, kuma babu wata madogara da hankali zai gano ko ya jingina da ita wajen fahimtar inda aka dosa, sai dai akwai zuciya, sai dai waton kawai zuciya ta amince. Kashi na biyu kuwa hanya ce ta hanyar amfani da aljanu wajen yin duba ko bincike, wato irin hanyoyin da bokaye ko 'yan bori ke amfani da su wajen yin duba ko bincike, wato ta yadda za a nuna cewa aljanu ne suke faɗin duk abin da zai faru da kuma yadda za a nuna da kuma yadda ya kamata a yi. To ita ma wannan hanya haram ce saboda dalilin addinin Musulunci ya soke ta tun bayan bayyanar Manzon Allah mai tsira da aminci. Kuma bugu da ƙari an sami nassi ƙarara da ya haramta zuwa wajen 'yan bori da bokaye kamar dai yadda ya gabata. Kuma dukkanin malamai bakinsu ya zo ɗaya wajen haramcin wannan hanya, kuma ma da dai wato kuma ma da dai kuma ma dai tun da an sami nassi ingantacce, ai babu sauran wata jayayya. Kashi na uku kuwa ita ce hanyar yin amfani da ilimi wajen waton gudanar da duba ko bincike. Ita kuwa wannan hanya a fahimta ta da kuma ganewa ta, ba za waton ba na zaton za a iya gaggawar haramta ta, domin kuwa hanya ce wacce ba ta dogara bisa baiwa wani Allah tasiri ko kuma amfani da aljanu ba, waton ba amfani da aljanu ba. Bugu da ƙari kuma ita hanyar ilimi hanya ce da babu wata dabara ko wayo ko kuma waton harhaɗawa da wasu abubuwa tare da jefa waswasi a zuci ko ɓatar da baƙin zare ta yadda ba kowa zai iya gane inda aka dosa ba. To shin duka Duka duba ko bincike ta hanyar ilimi abu ne da aka gina shi ta hanyar fahimta da tsinkaye tare da ganewa ta yadda duk wanda ya wato duk wanda ya karanci ko wato duk wanda ya karanci ko ya nazarci hanyar, to zai iya kaiwa ga biyan buƙata. Wato wannan kuwa bai tsaya kawai kan duba ta hanyar taurari ko bugun ƙasa ko karanta hannu ko fuska ba. Ya haɗa ma har da wato ya haɗa ma har da kowane irin hanya da ake kira kimiyya, domin kuwa da ita ma ana iya duba ko bincike tare da gano cewa ko mace tana da ciki ko babu, kuma idan ma tana da cikin to namiji ne ko mace, ko kuma a duba cewa shin mutum ma zai haihu ko ba zai haihu ba, ko kuwa shin wane ne, wato wani irin ciwo ne, wani irin ciwo, wato wani irin ciwo ne wani yake fama da shi, kuma zai warke ko ba zai warke ba, ko kuma a duba tare da gano cewa rana ko wata wanne ne zai yi kusufi, wato rana za ta kama wata lokacin kaza da ƙarfe kaza, kuma abin ya afku daidai da yadda aka ambata. Haka ma akan tsinto ko a tono wani abu a ƙasa, amma ta hanyar duba kimiyya ce sai an bayyana adadin shekarun da ya yi ko kuma waɗanda suka yi shi da dai ire-irensu. Na tabbata saboda ire-iren waɗannan hanyoyi na duba an gina su ne, an gina su a kan ilimi ne, don haka babu wani mai tunanin haramci sam-sam a game da irin wannan duba ko bincike. Saboda haka ne nake ganin cewa ashe ba kowane irin duba ko bincike ne haram ba, domin kuwa ko da shari'a ma ba, wato ko da shari'a ma ba duk wato wato ko da shari'a ma ba duk duba ta ce haram ne ba. Wannan ita ce fahimta ta, kuma kowa yana da damar tsayawa bisa fahimtarsa, matuƙar dai akwai madogara ta shari'a tare da nassi bai waton bayyananne. Wallahu a'lam. To kun ga a nan shi marubucin wannan littafi mai girma na bincike ya kawo shi kuma fahimtar shi. To ni kuma dan kawo fahimta na gaskiya sai a hankali, suna da yawa.
Domin ni a fahimta na, tun da aka ce ilimin wannan ramli da hisabi an saukar wa Annabi Idrisu, tun daga shi a karatun da muka yi na farko mun kawo hadisi wanda wani sahabi ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce ai akwai annabin da yake yi, idan ya zamana ana yin akan tafarkin wannan annabi to ba haram ba ne. Lalle kuwa insha Allah. To ni a ƙaramin fahimta na, ai so da yawa ana yin bincike wanda ba ma ta hanyar addini ba, kuma yawanci za ka tarar da musulmai ne a wurin ake musu saboda su ainihin sama wa kansu lafiya da sauransu. Misali, in ka auna da asibiti, kaga asibiti in ka je ka ce baka da lafiya, to dole sai an auna ka tukunna za a gano abin da yake damunka. To kaga wannan awo da za a ma ai bincike ne. Kuma kaga bincike tunda ba musulunci ba ne ya halarta a je asibiti a yi wannan bincike a yi gwaje-gwaje, to kaga za a iya cewa haramun ne, amma saboda rashin lafiya kaga bayan da ka iya dole ka je. Kuma idan an auna ka ma, ƙwayoyin da ake bayarwa a sha ɗin nan, to ai kaga so da yawa idan an buɗe masu saurukansu ai wasu haramun ne. Amma sai a rufe abun a ce a'a daga itatuwan magunguna ne da sauransu. Amma haƙiƙanin abun malaman musulunci za ka ji suna ce ma, ka taɓa gani an niƙa itace fari sol irin nasu nan? Ƙashushuwa ne na dabbobi ake harhaɗawa na magunguna. Wani kan ma ƙashin alade ne, wani kan ma ƙashin kare ne, duka dai. To alluran nan da ake mafa, shi kuma ka san ta yaya aka haɗa shi? To so da yawa wa'annan 'yan uwa ba su sani ba, da yake abu ne na al'ada, an riga da an saba shi za a ce, kuma an manta Yahudawa ne suka kawo shi, shi kan babu damuwa. Amma in dai abu aka ce mana musulunci ne, sai ga ana ta kokonto da shakku akai, ana ta haramtawa. To ni iya fahimta na kenan, ba sai na tsawaita ba. Kuma a gaba ma za mu ɗora insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillah.